Abubuwa guda biyar da ya kamata ka gaya mace a'a. Abubuwa guda biyar da ya kamata ka gaya mace a'a. Na farko shine never reward a bad behavior but always reward a good behavior. Idan mace ta yi laifi, ka hukunta ta, ka gaya mata laifinta. In ya kai da za a daina magana, a daidaita wannan laifin, sai an yi shi saboda a gyara. Duk lokacin da mace ta yi laifi, saboda son da kake mata ka rufe ido ka manta, saboda kai kana tunanin cewa soyayyan da kake mata ya fi laifin, to abin da za ta yi sai ya fi wannan. Za ta maimaita shi kuma za ta yin wanda ya fi wannan. Kuma kai ma duk yanda kake son ta, akwai lokacin da za ka gaji da zama da son ta. Za ka gaji da ita. So kuskure ne babba in ta yi laifi ka gaya mata laifinta, ka yi hukunci, saboda me? Ko da ranta zai ɓaci, kar ka damu da ɓacin ran mace idan ta yi laifi in ka ɗau mataki. Kuskuren da maza suke shi ne damuwa da laifinta kuma da yanda za ta ji da kuma ɓata ran da za ta yi da kuma ita ma fushin da za ta yi, shi ne yake damuwa. Wannan kuskure ne da maza suke yi. Kar ka damu, ka ɗau hukunci. Daman ka ɗauki hukunci ba don komai ba, kana so ka samu gyara. Shi kuma gyara ba a samun shi da sauƙi. Ana samun shi da gumurzu da ɓacin rai kafin a samu gyara. You understand? So kai kana neman gyara ne. Shi kuma gyara, you understand, ba a samun shi da sauƙi. Ya kamata ka san wannan, very important. Na farko kenan. Na biyu shine kar ka zama cikin layin da namijin da idan mace bata gaya mishi kalma mai daɗi ba, that is validation seeking behavior, to hankalin shi zai tashi, zai ga kamar cewa ba ta son shi ne. Kar ka zamana cewa farin cikinka gaba ɗaya ya ɗauka a gun mace ne. Idan bata baka ba, to kai kana cikin baƙin ciki. In ta baka ne, kana cikin farin ciki. Ya kamata ka san cewa mata fa suna da rauni. Idan farin cikinka ka bawa kanka, Allah ne kaɗai yake baka farin ciki. You understand? Sai kai. Idan ka ɗauki farin cikinka ka ba wani, to kai ma ba za ka samu kwanciyar hankali ba, because mutumin da bai bawa kanshi farin ciki ba, ta yaya zai baka farin ciki? So farin cikinka ya zama daga gunka ne. Kai ne kake bawa kanka farin ciki. You understand? Kai ne kake bawa kanka farin ciki. Kai ne kake bawa kanka farin ciki. You understand? Amma ba mace ba. In mace ne ta gane cewa ita take baka farin ciki, to wata rana za ta baka baƙin ciki, saboda ta san cewa based on abin da ta baka ne za ta zamana kana cikin farin ciki. In ta gane cewa kai ne, to za ta ringa munana maka, saboda me? Ta ringa controlling ɗinka da wannan. You understand? Ta ringa control ɗinka da wannan. That is na biyu kenan. Na uku kuma shine kai ne kake sana'an kankana, kana samun kuɗi, kana ciyar da iyalanka. Sai matanka ko budurwanka ta ce maka, "Kai, ni gaskiya bana so ka yi sana'an nan. Sana'an nan bai dace da kai ba. Gaskiya ya kamata ka canza sana'a, ga sana'a ma ko tela ka koma." You understand? Kai kuma saboda son soyayya da kake mata kuma baka son ranta ya ɓaci, saboda kana tunanin cewa kar ta rabu da kai, sai ka zo ka bar sana'a, sai ka koma sana'an tela. To ita a tunaninta, tunda dai har ta iya sa ka ka bar sana'an kankana ka koma tela, to za ta ƙara sa ka ka bar sana'an telan kuma ka koma wani sana'a. To ƙarshenta kuma idan ka zo sana'an da kake yi take sa ka kake yi, idan ka zo baka ci nasara ba, za ta rabu da kai, ta ce maka, "Ga shi ma duk abun da na sa shi sai ya yi. Kai, ni bana son namiji haka. Shi duk abun da aka ce ya yi, shi baya tunanin kansa. Ni ne kamar mace yake." So sai ta yi blaming ɗinka akan abun da take sa ka kuma kai kake yi. You understand? Za ta yi blaming ɗinka. Again, na huɗu shine idan misali akwai wani abun da ta nema a gunka take so ta yi, idan kai kuma baka da shi, kar ka je ka nemi aro. Ka fito fili ka ce mata kai baka da shi. "Ki yi haƙuri, ban da shi, habibti." Kuma ko da ranta zai ɓaci ta ji haushi, kar ka damu da ɓacin rai. Kai kana neman gyara ne. Wato kuskuren da maza suke shi ne damuwa da ɓacin ran mace in ranta ya ɓaci. Eh, kar ka damu, kai baka da shi, za ka je ka yi sata ne? Ba za ka yi sata ba saboda soyayya. Ta yi haƙuri, ko da ranta zai ɓaci, kar ka damu da ɓacin ranta, kai dai ka yi abin da ya fi dacewa. Kai kana yin abin da ya fi dacewa ne. You understand? Kai ba ka yi saboda ka ci mutuncinta ba ne, kai baka da shi ne kuma ba za ka je ka birge ta ko ta halin yaya ba.
A'a, kai baka cikin layin maza masu birge mace ko ta halin yaya zai je ya nemo saboda baya so ya ji kunya. Kai baka cikin layin wannan. Sannan again, na biyar, kai ne kake neman aure, sai misali ka siya wa budurwanka kayan aure, sai ta kira ka a waya ta ce, "Ai kayan auren nan yayi local, haba, ai ga yanda ake yayi na zamani, ka je ka siyo mata kayan 5,000 5,000, ga ana siyan 20,000, 30,000. Gaskiya kai ka canja, in ba a canja ba gaskiya ni ba zan aure ka ba, kar ka canja." In ka canja ma za ta ƙara kawo wani abu kuma ka canja. Ba wannan shine target ɗinta ba. Tana so ta wannan, in ka yadda, shine salon samun matsalan ku na har abada da ita kenan. Because she will never be contented. Hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Ta ringa yin abu kuma ta ringa maimaitawa. Ta ringa yin abu ta ringa maimaitawa. Ya kamata ka san wannan, very important. Tunda dai ka gaya mata cewa kaza ne, to kazan nan ne fa. Ka tsaya kuma ra'ayinka. Ni abin da zan iya yi kenan. Idan kin ga cewa ba za ki iya ba, shikenan, to ba damuwa. Na shida shine ya zamana cewa mai godiya. Ka yi mata abu sai ta nuna bata gode ba. Ita wannan bai dama abun ya fi wannan, gaskiya ya kamata ka ƙara, kar ka ƙara, ka ce a'a, ka tsaya akan ra'ayinka kuma. Za ta yi respecting ɗinka nan gaba. In ka tsaya a'a, ko da ranta zai ɓaci, ko da za ku yi wata ɗaya ba ku yi magana ba, in kun dawo za ta girmama ka, za ta yi respect, za ta ce wannan namiji ne ya tsaya kan ra'ayin shi. Amma in ta ce ka ƙara, ka ƙara, to ta ringa yin amfani da duk abin da ka yi, ba za ta yi godiya ba sai ka ƙara shi. Sai ka ƙara shi. Duk abin da ta yi ka yi, ba za ta yi godiya ba. Sai ta kawo wani abun da za ta yi ka ƙara. Ko me kai siya sai an ƙaro. Ko me ka siya sai an ƙaro. Kai ne ka jawo, ba laifinta ba ne. You understand? Ba ka san yadda za ka yi ce a'a ba. Komai eh eh a bakinka. Na bakwai shine ba ka yi laifi ba ka ba da haƙuri. Saboda a samu kwanciyar hankali, wai kai ba ka son ranta ya ɓaci, to ranka zai ɓaci. Kai ne ranka zai ɓaci. Duba, zo mu zauna zo mu saɓa a tsakanin mace da namiji, zo mu zauna zo mu saɓa. Fighting is inevitable. Tsakaninka da mace za a samu rashin jituwa, za a samu rashin kwanciyar hankali. You understand? Amma na wani lokaci ne saboda ana so a kawo gyara. Shi gyara, kamar yadda na gaya maka, ba a samun shi da sauƙi. Ba a samun shi da sauƙi ko kaɗan. Sai an samu gumurzu, sai an samu tashin hankali, sai an samu rashin magana, amma in an gyara shi yana yin kyau. Duk wanda ka ji ya ce maka ya yi gyara, to wallahi ka tambaye shi irin wahalan da ya sha, wahalhalun da ya sha. Bai samu gyara ba a cikin sauƙi. Bai samu gyara haka kawai, bai same shi ba. Sannan again, idan mace ba ta kiran ka, ka koyi ce mata kai ba za ka laminta ba. A'a, kawai ba za ka laminta ba. Ya kamata ki fara, in ba kya kira na, to kai ma ka daina kira. Ta koya soyayya na mutane biyu ne, ba na mutum ɗaya ba. Soyayya na mutane biyu ne, ba na mutum ɗaya ba. Yanda kake son ta haka take son ka. Ba alfarma take maka ba. Ya kamata ita ma ta yi amfani ta kira ka, ta yi maka flashing, ta baka lokaci, ta nuna tana damuwa da kai, ta nuna tana son ka kamar yadda kake mata. Idan ka yi complain sau ɗaya ka kai ta iya, ka janye, kar ka ƙara complain. Yawan complaining ba zai sa ta gyara ba. Ka yi shiru kawai, ka ba ta silent treatment. Dole ta gyara. Idan ba ta gyara ba, to akwai matsala. You understand? Ka koyi cewa a'a. Shi a'a kalma ne wanda mace take jin haushin shi kuma amma tana girmama shi. Za ta yi respecting ɗin shi. Ba namijin da mace take respecting, take girmamawa, take ji da shi kamar namijin da yake iya cewa a'a. Ba namijin da yake cewa a'a ba. Babu namijin da mace ta tsana, tana jin daɗin kalma amma ta tsani namiji, shine namijin da yake cewa eh ko yaushe, eh eh eh, bai taɓa cewa a'a ba. Tsanin shi take yi a zuciyanta, ba ta son shi saboda me? Ta san cewa ba halin shi ba ne, saboda soyayya ne ya rufe mishi ido. Ya zama blindfolded, idon shi ya rufu. Mace kwata-kwata ba ta son wannan namijin, ba ta ƙaunan wannan namijin. Namijin baya birge ta ko na misƙala zarratin baya birge ta. Ya kamata ka san wannan, very important. Allah sa mu dace. Allah ya taimake mu. Dan Allah duk wanda ya viewing wannan, In ka zo for the first time ka yi viewing ɗin wannan bidiyon, ka je ka danna subscribing kawai, ka shiga ka danna subscribing na YouTube channel ɗina kawai, ka danna subscribing, insha Allah za ka ga.